Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna nan a cikin wannan shiri namu mai takin ibada da hukunci, inda muke tattaunawa game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, a inda muka koro bayani game da hukuncin ganin wata ga wanda ainihin Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da ganin wata, ya sanar kuma aka ki ainihin yadda da sanarwar nashi. Shin zai yi azumi ko ba zai yi ba? Inda muka yi bayani akan fatawan malamai mabambanta, da ƙarshe muka tabbatar da zai yi azumi saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi idan an ga wata kuma ku aje azumi idan an ga wata. Shi ko wannan ya riga ya gani, tunda ya gani wajibi ne ya ainihin ɗauki azumi. Abin da ya rage ga al'ummar musulmi saura waɗanda suke tare da mutumin da ya ga wata amma kuma ba sanarwa ba a karɓa ba. Shin shari'ar musulunci ta yadda da ainihin ya wato su mutane su tashi da azumi don wani a unguwa ya ga wata, alhali sarkin musulmi bai ba da sanarwa ba? Amsa a nan ba za su yi ba, domin shi addinin musulunci addini ne wanda ya ginu akan tarbiyya da ladabi. Gabanin mu yi bayani akan wannan, ya kamata mu fahimci kuma ganin wata ba wani falala ba ne, ba kuma wani kayan gabas ba ne. Don mutum ya ga wata watan Ramadana bai nuna ya fi kowa falala ko kuma ya fi kowa daraja, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zama yake yi tare da sahabban shi, a zo a ce mishi an ga wata, kuma ya ba da umarnin a tashi da azumi. Kaga inda a ce ganin wata wata falala ne, wa ya kamata ya fara gani? Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai watan da shekarar da ta zo za a yi azumin Ramadana, Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ga wata ba, sahabi Sayyidina Abubakar bai ga wata ba, Umar, Uthman, Aliyu, Abu Ubaida, duk waɗannan ashatul mubashirin bil janna, duk manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba su ga wata ba. Amma sai ga wani balaraban ƙauye ya ga wata kuma ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Balaraban ƙauyen nan ma ba a ma san shi ba, ba ma wanda ya sani cikin sahabbai. Me Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi? Sai ya ce, shin ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah? Balaraban ƙauye ya ce ƙwarai. Shin ka shaida ni manzon Allah ne? Balaraban ƙauye ya ce ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ina Bilal? Ya ce gane. Ya ce tashi ka sanar da mutane kowa ya tashi da azumi. Allahu akbar. Wannan shine addinin musulunci, addini na ladabi, addini na tsari, addini wanda yake wato ya ginu akan tarbiyya. Saɓanin mu a yau, wani idan ya ga watan sai a ce to kai kuma awa. Kaga dole mai wa'azi ko kuma mai da'awa ya lura da wasu abubuwa. A lokacin da muke cewa al'umman musulmi su ji tsoron Allah su dinga bin shugabanni, to su ma shugabanni kuma sai mun ce su ji tsoron Allah su kuma su dinga saurara ma al'umma. Tun daga wannan balaraban ƙauye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tunkuɗe shaida shi ba dan ya fito daga ƙauye. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema a gurin shi? Ya tabbatar da shi musulmi ne. Ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah? Eh. Ka shaida ni manzon Allah ne? Eh. Shikenan, wannan shi ake nema. Da haka duk musulmin da ya ba da shaidan ya ga wata aka tabbatar da mutumin kirki ne, adili ne, shikenan yana wajaba ga sarkin musulmi da ainihin ya ba da umarnin an ga wata. To amma idan shugaba ya ƙi yadda fa, to shikenan, fa iyyaku kaziban fa alaihi kadhibu wa iyyaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Idan ƙarya yake yi, to ƙaryawa za ta shafa? Shi za ta shafa. Idan kuma gaskiya yake yi, kun haɗu da alkhairi, ku da shi kun more. Da haka idan mutum ya zo ya ce ya ga wata, ɗayan biyu ne, ko dai ya zama gaskiya ko ƙarya. Idan ƙarya yake yi bai ga wata ba, azabar Allah ta tabbata a gare shi, domin ya jefa al'umman musulmi cikin halin da bai kamata ya jefa su a ciki ba. Idan kuma ya zama gaskiya ne, shikenan ya samu alkhairi, kun samu alkhairi. Da haka muna kira ga shugabanni, musamman sarakuna da gwamnoni da ciyamomi da kwamitin sarkin musulmi da majalisar sarkin musulmi, da ainihin lura da wannan kira da ainihin shari'ar musulunci ta zo da shi. Ba daidai ba ne a ce an ga wata, an tabbatar da an ga wata, sannan kuma a ƙi, don ana so a yi daidai da wata ƙasa ko kuma ana so a yi daidai da wata kalanda. Wannan ba daidai ba ne, domin addinin musulunci ya ginu ne a kan gani. In lokacin sallah ne, akwai abin da shari'ar musulunci ta tsara. Idan azumi ne, akwai abin da shari'ar musulunci ta tsara. Idan hajji ne, akwai abin da shari'ar musulunci ta tsara. Matukar musulmi Sun ga wata suka ba sanarwa, to ya kamata a karɓa. Amma idan ya zan ba a karɓa ba, to kuma shi kenan yanzu alhaki yana gan hukuma. Ita hukumar da tabbas an ga wata ta ƙita ainihin ba da sanarwa, to ita kuma Allah maɗaukin sarki zai kama ta a gobe kiyama. To mutanen gari kuma fa sai su yi haƙuri su bi su. Wani zai ce to ai waɗannan sarakuna, waɗannan shugabannin namu, ai suna kaza, ai suna kaza, ai suna kaza. Eh, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Ai in adam ne su. Kai ma kana yi, ai kai ma kana naka laifin. Kowa yana yin laifi. To haka nan za mu bi su? Eh, haka nan za mu bi su. Me isa? Saboda haka addinin musulunci ya tsara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarce mu da mu yi koyi, mu yi biyayya ga shugabanninmu a cikin halin daɗi da ainihin halin kunci, matuƙar ba su umarce mu da saban Allah ba. Idan suka umarce mu da saban Allah, to nan kan ba gudu ba ja da baya. Wani zai ce to ai saban Allah ne domin an ga wata sun ƙi su ainihin ba da sanarwa. Sai a ce a'a, shi wanda ya ga wata hukuncin shi daban ai. Shi an ba an riga an yi fatawar shi, me fatawar shi? Shi ya tashi da azumi. Amma kai da baka gani ba, wani ne a unguwarku ya gani ko a garinku, to ba a yi shari'ar musulunci ba ta umarce ka kai ma wani biyayya ba sai shugaba. Wani shugaba shine shugaba am. Sa'annan a nan kake gane kurakuran da ake samu ga waɗansu al'umman musulmi. Mu Allah maɗaukin sarki ya jarabce mu da ƙungiyoyi mabambanta. Akwai ƙungiyoyi na ɗariƙu, akwai ƙungiyoyi na ainihin ahalu sunnan ma, wannan ƙungiya daban, waccan ƙungiya daban. Da haka kowace ƙungiya tana shugabanta, tana jagoranta. To idan ana magana biyayya ba ana magana ba ne ga ƙananan shugabanni, domin duk wani shugaba na wata ƙungiya, ƙungiyar nan ta sunna ce ko ta bidi'a ce ko ta shi'a ce ko ta izala ce ko ta ɗariƙa ce ko ta makoma wane ne, babban shugaba shine sarkin musulmi, domin shi yake da majority. Duk wani shugaba da yake jagorantar al'umma musulmi, idan ya ba da umarni, na ƙasa da shi ne kawai za su yi biyayya gare shi. Saɓanin sarkin musulmi. Alal misali a Najeriya, yau da sarkin musulmi zai ce an ga wata, ɗan izala zai mishi biyayya, ɗan ɗariƙa zai mishi biyayya, ɗan salafiyya zai mishi biyayya, ɗan shi'a zai mishi biyayya, ɗan ba ruwanmu zai mishi biyayya. Saɓanin duk wata ƙungiya da na ambata ko wacce ban ambata ba, idan shugabanta ya yi sanarwa, za ka ga magoya bayan shi kawai ne za su bi ainihin wannan umarnin nashi. Su ma ba dukansu ba. Saɓanin sarkin musulmi. Sarkin musulmi shine Allah ya mishi wannan daraja, ya bashi wannan alfarmar. Shi yasa kake ganin ko a son shi sai kai an ce mai alfarma, domin yana da alfarmar. Bi ghaddin nazar akan yana kuskure ko baya kuskure, wane ne kun baya kuskure, wane ne ba asumi. Ko sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne yake jagorantar ku, zai iya yin kuskure. Annabawan Allah ne kawai ba sa yin ainihin kuskure, su ne ma'asumai. Da haka yan uwa musulmi, ina so in yi makaina nasiha amma al'umma nasiha. Ba daidai ba ne mu dinga zaƙulo ainihin kurakuran wato kurakuran shugabanninmu, idan suka yi umarni mu fujire musu. Wannan ba daidai ba ne. Da haka idan sarkin musulmi ya ba da umarnin an ga wata, to kowa ya tashi da azumi. Idan ya ce wato an ga wata, kowa ya ajiye ainihin azumi. Ban so in kutsa ga irin waɗannan bayanan saboda na san halin da ƙasarmu take ciki da kuma al'ummanmu take ciki. Amma dai wannan kukan kurciya ne, da fatan Allah maɗaukin sarki ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi. Su kuma shugabanninmu kullum a addinin musulunci da tsarinmu da tarbiyyarmu addu'a muke musu. Ya Allah, ka gyara mana shugabanninmu, ka daidaita mana su. Kurakuran da suke yi, ya Allah maɗaukin sarki, ka ba su ikon su bari. Mu kuma ya Allah maɗaukin sarki ka azurta muna ainihin yi musu biyayya. Allahu akbar. Akwai abin da zai baka sha'awa. Idan Allah maɗaukin sarki azurta ka zuwa ƙasar Saudi Arabia, saka ga su ba su da waɗannan matsalolin. Ka ga wani wanda ba kowa ba yana zagin shugabanni, can babu. Duk da Allah maɗaukin sarki ya azurta su da shugabanni masu kwatantawa. Wani zai ce to ai mu shugabanninmu ga su ga yanda suke, su ma sun yi zaman, wallahi shugabannin su ba yanda suke. Ka karanta rubuce-rubuce da aka yi akan tarihul mamlaka da Idan mutum ya tafi ƙasar Saudi Arabia aikin hajji, yu'addu mafqudan, sunan shi ɓatacce. Idan ko Allah maɗaukin sarki ya sa ya je aikin hajji ya dawo, yu'addu mauludan. Yanda ka san ana murna an haifi mutum ranar suna, haka ake murna a da. Iyayenmu da kakanninmu sun fi kowa sani. A lokacin shugabannin ƙasar Saudi Arabia su ma ga su ga yanda suke. Amma daga baya sai Allah maɗaukin sarki ya musu gamdakatar, malaman su suka kama ma ƙasar addu'a kuma suna ma shugabannin addu'a. Gabanin malamai dama can annabawan Allah sun ma ƙasar addu'a, irin su Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga baya su kun malaman ƙasar sai suka fahimci cewa ai babu abin da ke gyara al'umma da ƙasa sai idan shugabanni sun gyaru. Shi yasa Imam Ahmad dan Hambali, Allah maɗaukin sarki ya kare mishi rahama, yana cewa da ina da addu'a ƙwaya ɗaya wacce na san idan na yi ta Allah maɗaukin sarki zai karɓa, to da na yi ta ga ainihin shugabana. Domin idan shugaba ya gyaru, to kuma kowa ma sai ya gyaru. Kamar yadda Sayyidina Uthman dan Affan, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da shi, yake cewa Allah maɗaukakin sarki yana kawo gyara da shugaba irin gyaran da ainihin baya yi da Alƙur'ani. Me Sayyidina Uthman yake nufi? Yanzu Alƙur'ani ya ce a daina shan giya, amma mutane sun daina shan giya? Ba su daina shan giya ma. Amma idan gwamnan garinmu ya ce kada in ƙara ganin gidan giya a garin nan, za a ga gidan giya? Ba za a gani ba. Kaga Allah madaukin sarki ya yi gyara da Ƙur'ani, wato da shugaba, gyaran da bai yi da Alƙur'ani ba. Wannan magana ce sai ainihin ɗaliban ilimi da malamai za su fahimta. Sayyidina Uthman ya ce aikin da gamna zai yi, aikin da sarkin musulmi zai yi, aikin da shugaban ƙasa zai yi, aikin da ciyaman zai yi, kai aikin da kansila zai yi ma Ƙur'ani ba zai yi ba. Saboda shi Ƙur'ani zai ce a yi ne, mataki sai an je lahira. Amma shugaba ba zai ɗauki mataki ne a gidan duniya. Su kuma mutane sun fi jin tsoron gidan duniya akan lahira, sai dai wanda Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, ya sa suna mutunta Allah, suna mutunta kiyama. Ya Allah ka samu a ciki. Da haka mu a addininmu, a tsarinmu, a tarbiyyar mu, shugabanninmu addu'a muke musu. Shi yasa zaka ga abun ban sha'awa, zai yi wahala liman ya yi khutba a masallacin Ka'aba ko a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko a masallacin Quba ko a wani masallaci cikin masallatai na ƙasar Saudi Arabia face ya yi ma shugaba addu'a. Da haka mu ma muna yin addu'a, ya Allah ka gyara mana shugabanninmu tun daga sarakunanmu har 'yan siyasanmu. Ya Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ya Allah ka daidaita tsakaninmu da su, kuma ya Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon yi musu biyayya, su kuma ya Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Wannan shine tarbiyyar mu, wannan shine addinin mu, wannan kuma shine tsarin mu. Da haka ya ku shugabanni, muna kira a gare ku, ku kalli girman Allah, ku kalli ainihin amanan mas'uliyar da take kanku, nauyin da ke kanku, ku kwatanta adalci. Mu kuma talakawa, abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mana shine yawaita yi musu ainihin addu'a. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Yan uwa musulmi, na ɗan ja ku da nisa ba don komai ba saboda muhimmancin tataɓurzar da ake samu ga al'umman musulmi lokacin da aka ce an ga watan azumi ko kuma an ga watan sallah. Shi yasa ya muka ɗan yi wannan bayanin don dai mu ƙara haskaka ma al'ummar musulmi cewa addinin musulunci addini wanda yake nuwa akan tarbiyya da tsari. Dole idan shugaba ya ce ayi ayi, idan ya ce a bari a bari, matuƙar bai umarni da saban Allah ba. Allah ka dace da mu. Gaba na gaba cikin gaban da muke so mu tattauna a cikin wannan darasi namu shine hukuncin watan Ramadan ya shiga. Sarkin musulmi ya ba sanarwa, an tashi ana azumi, kowa yana yin azumi. To amma kuma sai aka samu wani gashi yana azumi baya sallah. Kamar yadda muka sani a waƙi'i hakan yana faruwa, ana azumin, shi ma yana azumin, amma kuma baya sallah. To shi kuma mai hukuncin shi? Malaman musulunci, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, sun yi ƙoƙarin amsa irin waɗannan tambayoyi mabambanta. Abu na farko, hukuncin wanda baya yin sallah, shin musulmi ne ma ko ba musulmi ba? Wasu malamai suka ce idan mutum baya sallah, ya yadda sallah wajibi ne, amma kuma baya yi, suka ce wannan fasiki ne. Cikin manya-manyan malaman musulunci akwai Muhammad Nasiruddin Albani, Allah maɗaukin sarki mai rahama, nan baya-baya kenan. Yana ganin matuƙar mutum ya ƙi ya sallah, ya san kuma sallah wajibi ne, to wannan fasiki ne. Wasu malamai suka ce a'a, matuƙar mutum baya sallah kwata-kwata, An tambaye shi me hukuncin sallah, ya ce wajibi ne, amma kuma baya yi. Idan muka ce baya yi, ba muna nufin yau ya yi gobe ya ki ba, a'a, kwata-kwata baya yi. Wasu malamai suka ce wannan ya kafirta. Me dalilin ku da za ku kafirta shi? Suka ce hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa bainar rajuli wa baina shirki wal kufri tarkus sala. Abin sani, bambanci tsakanin mutum musulmi da kafiri da mushriki shine sallah. Duk mutumin da baya sallah to ya zama kafiri. Wani hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa yi al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, alƙawarin da ke tsakaninmu da alƙawarin da ke tsakaninsu waɗanda ba musulmai ba shine mene? Sallah. Faman tarakaha, duk wanda ya ƙi yin sallah, ya bar sallah kwata-kwata, faƙadi kafara, wannan ya zama kafiri, ya zama kafiri, ya zama kafiri. Lianna hadha qawlu ammatu sahaba, domin mafi yawancin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin fatawarsu kenan. Kaga idan muka ce mafi yawanci, me muke nufi? Ba duka ba. Da haka akwai sahabban da suke ganin mutum in baya sallah, ya yadda sallar wajibi ce, bai kafirta ba, sunan shi fasiki. Amma mafi yawancin sahabbai suna ganin ainihin kafirci ne. Abdullahi ibn Shaqiq, wani babban malami ne cikin tabi'ai, yana cewa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yarawna shay'an tarkuhu kufrun ghayr salah. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma ba sa ganin wani abu ne wanda idan mutum ya bar shi ya zama kafiri sai dai sallah. Wannan tabi'i ne yake faɗan wannan fatawar cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu abin da suke fahimtar cewa idan mutum baya yin shi ya kafirta sai sallah. Wato ko da mutum baya zakka ko bai zuwa aikin hajji, yana da kuɗi, ba sa gan shi kafiri, amma matuƙar ya daina yin sallah ya kafirta. Ya Allah ka tsare muka gafarta mana. Yan uwa, mun koro bayani kuma ana nuna mun lokaci yayi. Bayan da muka iya, dole mu haƙura mu tattara ina mu ina mu tsaya a nan. Idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da rai, a darasi na gaba za mu dawo mu ƙarasa bayanin hukuncin mutumin da yake yin azumi baya yin sallah. Gabanin mu baɗi hukuncin shi, tun yanzu ka ji ka sani cewa wasu malaman suna ganin kafiri ne kai. Cikin malaman kuwa akwai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma menene hukuncin azumin shi, yayi ko bai yi ba? A darasi na gaba insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, muna roƙonka ya Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma, ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka ka samu cikin bayanka masu tsayi da sallah da ba da zakka da azumin watan Ramadana da sauran shika-shikan addinin musulunci. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah, sa'an nan muna godiya ga gidan talabijin Wisal da kuma duk wanda yake da hannu wajen gabatar da waɗannan ayyukan alkhairi. Ina mai barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sai a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.